Ba na ka kai arzikinka ba, amma Allah ya ka tuna talakawa. Kai Allah ya ɗaukake ka, gode yau Allah, yau kai ne fa Allah ya sa yau kai ne mai bayarwa. Da fa Allah ya so fa kai ɗin nan yau kai ne mai bi a baka. Don baka fi wanda wancan din baka fi shi da kamai ba, yadda aka halicce ka haka Allah ya halicce shi. Amma Allah ya ce wallahu faddala ba'dukum ala ba'din fil rizqi. Allah ya ce na fifita kowa tsakanin ku, akwai wanda ne wa arziki, akwai wanda ne da su talaka. To amma Allah yana nufin kar ka don na baka arziki na kada kana walakanta mun bayina, wallahi ka kiyaye kanka. In ban walakanta a duniya ba, to wallahi ranar lahira ina jira. Wani tun daga duniya za ka ga tasko. To ka kiyaye bayin Allah. Ka zama babban mutum, kar ka zama ko kana gwamna kana ana rurrufe ka wai ba a san a ganka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokacin yan uwa, insha Allah za mu kawo muku yacca shahararren malamin addinin musuluncin nan kuma shugaban Rabiɗatul Alamul Islami ta Najeriya gaba ɗaya, kuma ɗa ga bijimin babban malamin addinin musuluncin nan na duniya gaba ɗaya, wato Maulana Sheikh Ibrahim Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, inda shehin malamin ya ja hankali tare da nasiha zuwa ga gwamnonin Najeriya da sauran shugabannin Najeriya gaba ɗaya akan su yi ƙoƙari su taimaka wa al'ummar da suke jagoranta a ƙasa gaba ɗaya, duba da halin da ake ciki na matsin rayuwa da tattalin arziki wanda ta kai ga al'umma da yawa a Najeriya yanzu buƙatu da tsadar rayuwa ya musu wahala. Hasali ma makaranta, kuɗin da za a biya yara zuwa makaranta ya wa al'umma wahala, da abin da za a ci a Najeriya ya yi wa al'umma wahala, baya ga matsalar tsaro da ake fama da ita a Najeriya. Shehin malamin ya yi wannan bayani ne a yayin da 'yan jaridu suka yi masa tambayoyi, musamman ganin yadda aka yi ya ganinsa da aka yi ya je jihar Zamfara yi wa ƙasa addu'a tare da halartar maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka yi na jihar Zamfara gaba ɗaya, inda shehin malamin ya yi bayani ya yaba wa gwamnatin jihar Zamfara irin ƙoƙarin da ta fara na ganin cewa an kawo ƙarshen matsaloli da ake fama da su na rashin zaman lafiya a Zamfara. Sannan kuma shehin malamin ya yaba wa gwamnatin jihar Kano a irin ƙoƙarin da a yanzu haka ta fara na ƙoƙarin aurar da zawarawa da 'yan mata don taimakawa al'umma a jihar Kano. Sannan ya ƙara yaba gwamnatin jihar Kano ta inda take ƙoƙarin ɗaukar nauyin ɗalibai fita ƙasashen waje don yin karatu, inda shehin malamin ya yaba ƙwarai da gaske, ya tabbatar da cewa wannan abu da gwamnatin jihar Kano ta fara abu ne mai kyau wanda kuma zai kawo ci gaba ga al'ummar musulmi, inda ya nemi sauran gwamnonin jihohin Najeriya da su yi ƙoƙari su ma su dinga kyautatawa al'ummarsu. Insha Allahu dai yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da wannan shehin malami, wato Sheikh Ibrahim Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, a ji cikakkun bayanan da ya yi da irin tambayoyin da 'yan jaridu suka yi masa kuma suke ya dinga ba da amsa, har da taimakawa al'ummar musulmi da aka gano shi wannan shehin malamin yana yi da karan kansa. Insha Allahu duk za a ji a cikin wannan hira da aka yi da shehin malami. A yi sauraro da kallo lafiya.
Game da shirye-shiryen da ya yi tun daga farawa har zuwa ƙarshe.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Assalamu alaikum. Da farko dai muna miƙa godiyarmu ga dukkan 'yan uwa musulmi da gwamnatoci, musamman ku 'yan jarida da ma'aikatan tsaro, yadda aka ba mu goyon baya na wannan maulidi da aka yi na wannan shekara. Musamman farkon ba zan tuna farkon wata mun zo nan mun gayyaci jama'a. Alhamdulillah, kuma jama'a sun ba da goyon baya, an yi maulidi lafiya, an gama lafiya, ana ta yi ko'ina, abun ya karu fiye da shekarun baya da suka wuce. To alhamdulillah, muna godiya da wannan ni'ima da Allah ya mana samun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don su Yahudu da makiya addini kullum abin da ke so su raba mu da annabi, su raba mu da annabi. To wani zai ce maka maulidi bidiya ne, maulidi ba kyau, annabi to shi abin da yake annabi yayi, annabi yayi wata ƙungiya, ko annabi yayi Yayi duk abubuwan da ake yi, amma akwai abubuwa masu kyau. Bare ma girmama ranar manzon Allah, annabi shine farko wanda ya girmama ranar da aka haife shi, da yana azumi ran Litinin. Sannan abu ne na murna. Sannan addini akwai littafin tarihi ko? To abin da muke zama muke ana gaya mana tarihin manzon Allah. Don Allah, don ka zauna ana gaya mana tarihin manzon Allah, akwai abu laifi a ciki? Shine ma'anar maulidi, ba wani abu ba ne. Amma ainihin Yahudu sun gano in dai muka kama annabi, don Allah ya ce kulin kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Allah ya ce in kuna so na ku bi annabi, in kuka so shi ni zan so. To kuna son, muna son wanda Allah yake so. Da haka a duniya ma ana kiran birthday mutane, malaman ma irin su suna zuwa birthday din gwamna da sauransu. To da an kira birthday din annabi laifi ne? Me laifi a cikin birthday ne? Murna ne. Mu nuna wa Allah farin ciki musamman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ba za ka imani ka ba zai cika ba sai ka fi son sa da komai komai. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min kulli shay'in min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in min nafsi allati bayna jambayhi. Annabi ya ce sai ka ji kana son sa fiye da ranka, sannan imanin ka zai cika.
Kamun caption.
To alayi hal, mun gode wa Allah da wannan nima da ya mana na maulidi.
Eh, da kuma tattauna abubuwan da ya shafi ƙasa gabaki ɗaya.
Mun gode, an lafiya, an gama lafiya, an samu taimako daga ko'ina, musamman ma nan jihar Bauchi gwamnati ta ba da taimakon ta wanda ta saba na makarantu da take bayarwa da zawuyoyi da duk wanda suke maulidi da ba mu filin maulidi inda muke yi. Hakika muna godiya wa Allah, kuma Allah ya kara taimakon mu. Muna fata albarkan maulidodin nan da aka yi da nuna soyayya nan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah sa mu shekara lafiya, Allah ya kawo mana ni'ima ya yi dukkan masifa.
Sai Allah ya gabata malam, a matsayin ka na Peace Ambassador, mun samu labarin ka je Zamfara, shin me ya kai ka Zamfara?
Alhamdulillah, shi abin da ya kai ni Zamfara, mun je yin addu'a ne ta musamman. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mumini bayi da wani makamin da ya wuce addu'a. Sannan an tafi yaƙin Tabuka, cikin yaƙoƙi babu yaƙin da aka sha wahala irinsa. Da aka dawo sai annabi ya ce mun dawo daga yaƙi ƙarami zuwa yaƙi babba. Ce ya Rasulullahi, duk wahalar da muka sha ɗin ne? Ce a yaƙi da zuciya. Ku yaƙi zuciyanku shine babban yaƙi. Da ita ce in ta yi kyau mutum ya yi kyau, in ta lalace mutum ya lalace. Duk wani tuwon da kake ji a zuciyanka na rashin daɗin nan zuciya ce. To musamman abin da ya kai mu Zamfara, mutanen Zamfara ko wata ƙungiyar samari ta Zamfara suka ce wa Sheikh da Allah suna son Sheikh ya zaɓa musu wata rana da zai zo da kansa a karanta Alƙur'ani a roƙi Allah cewa wannan masifu da muke samu a arewa musamman a jihar su Allah ya yi. Sheikh ya ba su rana ya ce ƙarshen Juma'a na Rabiul Awwal. To kasan saboda ba su da filin jirgin sama, shi ba zai samu zuwa ba ne aka tura. To alhamdulillah muka je, kuma nan ma gwamnati ta ba da goyon baya, muka je zawiya, dukka manyan malaman jihar Zamfara aka haɗu aka yi wannan addu'o'i. Kuma washe gari ya dace da ranar da suke su ma a irin zagaye da muke yin nan na maulidi, su kuma Asabar ɗin ƙarshen wata na watan maulidi. A ga mu mun je azumi addu'a juma'a ƙarshe, a gane su kuma ana Asabar ɗin ƙarshe nan ma muka haɗu. Kuma alhamdulillah mai girma gwamnan jihar da kansa ya zo ya karɓi zagayen makarantu da ake yi. Har kuka yake wallahi, ya ce Allahu Akbar. Ci don kasan dama ya ce ga yara ga mata ga waye duk saboda annabi. Kuma shi yanzu wannan nauyin gashi a hannunsa Allah ya sa amma da Allah jama'an wajen nan su masa addu'a Allah ya taya shi riko. Mu wannan masifa bala'i da Allah ya jarrabe su da shi Allah ya yi. Don duk abin da kake ciki wallahi Allah ne. Duk abin da ka kanka a ciki. Yanda a cikin mahaifiyarka ya shirya ka, yana kallon ka, ya juya ka, ya mai da kai haka ka fito duniya, to haka kuma har ka mutu shi ne yake tafiya da duk lamarinka. Kuma ya ce wa ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Ban turo ku duniya nan fa sai don ku bauta mini. Kawai wannan yake so, sau mai komai Allah ya maka, arzikin da zaka ci da abu duk Allah ya maka, amma Allah bai son ka mance shi. Gashi ya baka fada, gashi ya baka fada a rana zaka je fadansa sau biyar. Fadan Allah ne wannan ake zuwa fadan ne wannan sallah biyar ɗin nan. Don annabi as-salatu sulbain abdi rabbi. Sallah ita ce take tsakanin Allah da bawan shi. Daga kace Allahu Akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, sai Allah ce bawa na ya yabe ni, majjadaniyar abdi. To sai ya ce to kul abdi masala. To shikenan Allah tunda ka ce ranka da Allah ya baka Allah maliki yawmiddin, iya mai mana alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, babban sarki kaza kaza babu kowa kai ka halicce mu. Allah ce to shikenan. To Kai kuma tambaya abin da kake son baka. Ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sai ka kai ne, kai ne komai, kai ne madogara, kai ne komai, kai muke bauta, ba kowa ba komai sai kai Allah. Duk wannan rigima ce a zo gaban ka na faɗi. Ita to me kake so? Sai ka ce ihdinas siratal mustaqim. To Allah ka shirya da ni hanya madaidaiciya. Siratal ladzina an'amta alaihim, siratal hanya wa'inda kai musu ni'ima minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin da mutanen kirki. Ni ma Allah ka sa jikin da siratal ladzina ghairil maghdubi alaihim, kar ka sani a hanyar wanda kai fushi da su Yahudawa. Sai a ci amin. Shine ba to kullum zaka je ka faɗi gaban Allah so biyar fada, kuma fadan gaskiya ba fadan ƙarya ba. Don zaka je wajen sarkin duniya ko gwamna ka zo ka yi ta wannan abun ya maki sauraron ka. Ka gane? To wannan don Allah da yake bayarwa bai ce ya baka ba. To wannan fa gaban Allah ne kai ni'iman da Allah ya wa musulmi. Ai shi ne ake cewa alhamdulillah allazi fadan Allah kake zuwa dan ka ce Allahu akbar ɗin nan, ka ce Allah ba kowa ba komai ba duniya ba lahira, na zo gaban ka Allahu akbar, sai ka fara kuma zuga Allah. Shi ne fa sallah. Yasa aka ce jiran sallah tsakanin azhar da al'asar ma duk wanda yake jira tsakanin azhar da al'asar a gafara ce. Wai Allah ya mana haka saboda shi dan, saboda daga mun yi laifi mu tafi fada, da kaje fada ka faɗi an maka gafara. Kullum ba mutum duk abin da kai da kaje kai sallah ka roki Allah ya yafe maka. Allah ba wasa, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Laifin da zaka yi wa Allah kawai Allah ya kiyaye shine in kace akwai wani Allah ba shi ba, to kace akwai wani Allah da ba sai ya barka da wancan ba bayan ya san shi. To shi wannan ka ma duk abin da kai Allah in kace Allah na tuba Allah ya yafe. Akwai wani hadisi ma yake cewa in ma ba za ku tuba wa Allah ba, ka gane, sai Allah ya ce sai in batar da ku in kawo masu mun laifi suna mini tuba. Hadisi ne kuma ya ce bai wuce bawa in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kana kai laifi ka ci Allah na tuba, kai laifi ka ci kai tai har ka fi ƙarfin shedan, har ka kai matsayin da zaka daina yin laifi. Saboda an ce inna salata tanhi anil fahsha'i wal munkar. In kana yawan sallah tana hana maka aikin banzan. To ai tuban da zaka yi tai har ka kai tuban kuma shi kuma shedan ce ya saka har shedan ya gaji, shi kana saka shiga fadan Allah. Saboda mutane kar su yi wasa, fadan Allah buɗe take, tuba kawai, ko me kai Allah na tuba, ko me kake so Allah ba ni, shikenan. Ko ba hana ka nema ba ka nema, kai ma'aikacin gwamnati kai yanda ake, in kai ba ko me akan aikin neman abinci ka kai shi a cikin halal, kar kai wasa kuma da haram. Saboda akwai wani hadisi, wani abin da aka yi zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin ya ce duk wanda ya ga abin da yake so ta hanyar banza, amma ya ce kai Allah ya hana wannan abu, ba zan yi cuta ba ko kuma ba zan yi don yi kuɗi ko wani abu, wallahi ni na bari saboda Allah. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya jira kamun ya mutu sai Allah ya bashi wannan abu, ko ta hanyar shi ya saya ko wani ya kawo masa. Duk abun da ka gani kake so, ko mata ne ko me, za ka yi zina kace kai Allah ya hana, amma dai ina son wannan, to ƙarshen ta ma wannan yarinyar ita za ka aura. Saboda an yi a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata mata mijinta ya mutu, irin masu kuɗi ɗin nan, tana kwanciya gidanta da daddare sai ɓarawo ya shigo. Kuma ya ji wannan magana da Annabi ya faɗa jiya cewa duk abin da ka bari, duk abin da ka bari saboda Allah, Allah zai baka shi. Zai shiga gida zai sata, sai ga akwatin kuɗi. Ya ɗauka cika, Annabi ya ce duk abin da kake so in ka bari saboda cuta Allah zai baka shi, ya bari. Ya zaga ya je samu wata mace kwance akan gado ya taɓa ta, a to wannan kan gaskiya za mu yi. Sai ce kuma ya ji Annabi fa ya ce duk abin da ka bari saboda Allah, Allah zai baka shi. Komai sai ya tafi gida. Ya tafi gida, wannan matan sai ta tafi fada, fadan Annabi ana zaune, Annabi yana wa'azi. Ta ce ya Rasulullah, wallahi ina son taimako. Watan jiya zamani ya lalace. Jiya wani ya shigo min gida. Watan ba don Allah ya kiyaye ni ba da an mun lalata. Saboda haka ina roƙonka ya Rasulullah, a cikin al'umman kan nan ka nema mini wani ya aure ni don in rufa kaina asiri. Sai aka yi shiru. Mutumin jiyan nan, ɓarawon jiyan nan da daddare sai ya ɗaga hannu ya ce ya Rasulullah ni ina son ta. Sai Allah Annabi zai ɗaura musu aure, kaga da gidan da kuɗin da matar.
Ta zama nashi.
Saboda me? Saboda ya bari jiya saboda Allah.
Saboda Allah.
To komai za ka yi, kar ka je ka saci kuɗin mutane a gwamnati ka ce za ka yi arziki. Ka tuna, ka bari saboda Allah, wallahi Allah zai baka. Allah bai tuna maka cewa za ka gina gida ko wani abu sai da yake so ya baka, to kar ka yi sata. To ko me za ka yi, lalata ne, mace ce, in kana da halin aure ta ka aure ta, halal ne. Banda saboda yayin da kai wannan zunubi, kai wani lalata, kake wannan lalata din, ka gane, Yayin da kake wayannan zunubi din, yayin da kake yin wannan lalata din kake yi, za ka yi kamar kurji ne mutum ya ta susa, in ya zo fashewa fa ai fitina ne. To wallahi duk abin da kai za ka koma gaban Allah, kuma wallahi za a kona ka. Amma ka bar abin saboda Allah, ko mai daɗin shi, duk wanda ya neme ka da lalata ta, ina tsoron Allah, wallahi Allah zai baka shi. Ai shine mai bayarwa, shi da yake ba kuma wasu lafiya za a iya baka. Duk abin da ya jarabe ka kuma na sharri, wani lokaci Allah na tuba, Allah na tuba. Sannan ka tsaya da ibada, ka bi malamai. Kuma wallahi jama'a, kullum muna ku nemi ainihin inda malaman Allah da Annabi suke, ku je ku riƙa sallah da komai a wajen, saboda albarkacin waɗansu Allah yake sa albarka. Akwai albarka. Kar ka je ka biyo yaudara, kai kaɗai za ka shiga kabarinka, kuma wallahi kai kaɗai za a tambaya. Tashin hankali kawai ka shiga kabari ma kar a tambaye ka, dawo ma da ranka alaji. Kuma kowa sai an mishi. Allah ya taimake mu. To dalilin yasa muka je Zamfara kenan, muka yi addu'a, kuma aka samu goyon baya. To wannan dalilin yasa yanzu Allah ya yarda muna bin, za mu dukkan manya-manyan state na arewa, za mu irin wannan addu'o'i. Insha Allah.
Akramakallahu, jiya an ganka a Kano da safe wajen tura ɗalibai Kano karatu ƙasar waje. Me ne musabbabin da ka samu kanka a wajen wannan taro?
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sabbin min da aka gani jiya a Kano wajen ɗalibai da za su tafi karatu ƙasar waje. Shi mai girma ganda sunan shi Kwankwaso, tun yana gwamna mutumin shi Sheikh namu ne. Duk wani abun da za a yi na program, musamman ɗaurin aure da ake yi na shekara na mata da suke na zaurawa da sauransu, duk abun da za a yi na addini na aiko Sheikh mu je can. To alhamdulillah, na shigo jirgi zan tafi Bauchi kan zan zo maganar sallar Juma'a, sai na haɗu da shi a cikin jirgi. Sai ce, "Amalan lafiya, ba mu ganka wajen ɗaurin auren mata 3,000 da ya yi, ka san ya aurar da zawarawa last week." Na ce, "A Sheikh ne ya aike ni Zamfara, za mu je addu'ar zaman lafiya." Ya ce, "A to ya yi kyau." Sai ce, "A ai muku yau ma ina da program, akwai yara 1,001 yan wanda muka ba su scholarship za su je ƙasar waje, amma yau za mu sallami mutum 500, za mu ba su certificate. Ina son ka zo ka wakilci Sheikh a wajen." In dai ba ta a ranka in Allah da zan zo. Nan take kira gwamnan Kano ya ce, na saƙon da ake na invitation da ake aika shi kun aika ka ce sun aika shi, to ai ga nan tare da ɗansa zai zo, ina son ya wakilci Sheikh a wajen. To alhamdulillah, wato abin sai ya baka mamaki, su sai ka rasa daga ina suke samun kuɗi, su mutanen Kwankwason nan. Don maganar addini ake, maganar gaskiya da maganar adalci ake, ba maganar son zuciya ba ne. Last week sun aurar da mata 3,000, su suka ba da sadakin, suka sa musu gado da katifa da kujeru, kayan ɗaki. Aka kawo 50,000 50,000, aka ba matan kuɗin sana'a. Alhaji, in ka buga wannan biliyoyin da yawa fa. Sannan yanzu jiyan nan mun zo ga yara 'ya'yan talakawa, ba 'ya'yan kowa ba. Shi a dokar shi ko aikin gwamnati kake yi, in ka kawo ɗanka ko ɗan uwanka zai ce a'a, ai kuna da ɗan uwa wanda yake samun kuɗi. Shi talaka yake so, gangan 'ya'yan talakawa. Da yawa yanzu mun gansu suna su tuka jiragen sama, manyan manyan jiragen saman Najeriya, suka ji an ce wannan 'yan makarantar Kwankwason ne, wannan 'yan likita ne suka tafi. To a gaskiya muna kira ga duk inda gwamnoni suke, musamman gwamnonin arewa, su duba irin wannan masifu da ake ciki, su yi ƙoƙari su samu abin da zai iya isa cikin talakawa. Sannan ka zama gwamna, kai ba gwamnan PDP ba ne ko APC ko LP ko waye, kai fa gwamnan al'umma ne. Sababi ne kawai Allah ya sa aka haɗu ta wani jam'iyya aka kai ka wajen, amma da an ce rantsar da kai ɗin nan, shikenan ka zama baban kowa. Kuma wallahi alhaki ya hau kanka. Kar su je suna zuga ka, suna ran lahira suna can suna bacci, kai ana ta tambayan ka ina mutanen da muka baka amanar su. An san ba za a iya duka ba, to amma ka kwatanta, saboda in ka je gaban Allah ka kwaci kanka. Ba banza ba ne duk Allah ya danne mutane ya ce yau kai ne gwamna. Kuma kar ka ɗauka wannan fati ce ta kai ka, Allah ne ya kai ka, amma dalili ne, komai yana da sababi. Da ka zama gwamna na kai baban kowa ne, ba ruwanka da wannan PDP ba. Sai kuma an dawo zaɓe, kai dalilin ta nan ne Allah ya sa za ka zo. To gaskiya mu abin da suka yi nan yana burge mu. Lallai ya kamata a gwamnoni, musamman mutanenmu na arewa, su yi ƙoƙari su duba irin halin da ake ciki, musamman 'ya'ya matan nan da suke yawo Musamman mata da yara da suke yawo a hanya, ya kamata gwamnatoci da Allah su duba hanyar da za su yi su taimake su. Kuma gwamna, duk inda kake, ko gwamna ina ne kai, ka tuna duk yaran nan kamar 'ya'yanka suke a wajen Allah. Yau kai ne amana, kai ne wakilin Allah kansu. Duk abin da zai wuce a gabanka don ka gina 'ya'yan al'umma, in ka wuce ka riƙa yin kuka. Sai gina Umaru tashi yake da daddare yana yawo gida-gida, yana son ya ji me ake yi. To kai ne sai gina Umaru wannan zamani, kaga zamanin su ne, ƙarya ne. Billahi Allah zai kai adalci. In kuɗin mutane ka ɗiba, ka jira lahira, ka jira EFCC ma daga duniya tukunna da wulaƙanci. Duk abin da ka tara nan, ka tuna rana ɗaya kawai za a yi wani gwamna ya ce ya ƙwace, ya sa 'ya'yanka cikin wahala. Amma wallahi wallahi in kai aikin Allah, har da zawo isa inda isa, in ka ji tausayin bayan Allah, ashe za ka ji tausayin bayan Allah, Allah ya bari a walakanta ka. Saboda haka muna kira, gaskiya abun ya burge mu, muna kira ga shugabanni su duba su riƙa yin daidai gwargwado. Allah bai hana ka gina gida ƙato ba, Allah bai hana ka gina ƴaƴanka ba, duk wannan an sani. Kai Allah ma ka tuna ƴaƴan waɗansu. Wata ran wata bayar Allah da mijinta zamanin Annabi sun shiga wahala, suka shiga wahala. Sai matar ta ce wa mijinta, da Allah mu je wajen annabin nan mu roki Allah, gaskiya kamata mu yi arziki. Sai suka tafi. Sai annabi ya ce to insha Allah su dawo. Kafin su dawo sai annabi ya ce to yanzu kan Allah ya yi alkawari zai ba ku arziki daga yanzu kamun ku mutu zai ƙwace kuɗin shi, za ku zama talakawa. Saboda Allah shine mai komai. Ko kuma ku haƙura da talaucin ku yanzu, a ba ku rayuwarku a ƙarshe ku ƙare cikin arziki. To da yake matar mai kirki ce, kuma daman an ce in Allah yana son ka sai ya haɗa ka da abokin zama mutumin kirki. To babu wanda ya fi kowa kusa a duniya wa mutum kamar matar shi. Ita ce ka ce wa annabin nan ya ba mu kuɗi, mu yanzu muke son kuɗin, talaucin ya mana yawa. Yake ce kan fake talauci wallahi bayan arziki ba wanda ya kai shi fita ne. Tunda annabi ya ce za mu yi talauci ƙarshen rayuwarmu, to wallahi ni a'a. Ita ce ka je ka ce wa annabi mu muna son kuɗi. To ka san mace. Shikenan. Ya ce to Allah zai ba kuɗi. Kwana biyu ko sai abu ya can. Don yanzu Allah yana son ka yau ɗin nan sai ka zama biloniya. Yanzu nan sai ka ji wani ya kira ka ce bismillah, sai ka ji Allah kawai. Don shine mai bayarwa, ba mai bayarwa shi kaɗai ke wannan. Shikenan. Ana yin kuwa ta zo ta zauna ta kira miji ta zo. Ka san da za mu yi? Ta ce ta zo mun gina katon gida. Sai mu je ƙauye mu samu talaka ko malami, sai mu gina masa gida irin nashi na talakawa wanda shi kuma zai ji daɗi. In mun sayi rigar ƙatuwa mun yi jiki, to mu je mu nemi talaka mu saya musu irin nasu. Ni yanzu zan saka rigar misali, sai in sa rigar 500,000 ko? Amma yanzu akwai wanda na saya masa rigar 5,000, shi kuma ji yake kaman wannan 500,000 ɗin. Ka gane? Da inda zai jin nan har ka isa masa da sako. Shi Allah abin da ba so kar ka mace talakawan shi, kar ka mace bayan shi. Alkhalqu iyalullah ahabbum ilai anfa'um li iyali. Allah ya ce family, halitta gaba ɗaya ni na halicce su, iyali na ne. Wanda na fi so duk wanda ya taimake su. Shikenan matar ta ba shi shawara, in sun yi nan su yi nan, in sun yi nan su yi nan. Ba na ka kai arzikinka ba, amma Allah ya tuna talakawa. Kai Allah ya ɗaukake ka, gode wa Allah yau kai ne fa Allah ya sa yau kai ne mai bayarwa. Da fa Allah ya so fa kai ɗin nan yau kai ne mai bi a baka. Don baka fi wanda wancan din baka fi shi da komai ba, yadda aka halicce ka haka Allah ya halicce shi. Amma Allah ya ce wallahu faddala ba'dukum ala ba'din fil rizqi. Allah ya ce na fifita kowa tsakanin ku, akwai wanda ne wa arziki, akwai wanda ne da su talaka. To amma Allah yana nufin kar ka don na baka arziki na kada kana walakanta mun bayina, wallahi ka kiyaye kanka. In ban walakanta a duniya ba, to wallahi ranar lahira ina jira. Wani tun daga duniya za ka ga tasko. To ka kiyaye bayin Allah. Ka zama babban mutum, kar ka zama ko kana gwamna kana ana rurrufe ka, wai ba a san a ganka ba ka so. Za ka zo ka ga mutanen ai. Me yasa ka zama gwamnan? Ka ba su dama, ka yi dama, ka yi wata rana, ka sa ana yayyanke maka mutane. Misali gwamnan gari ko ya ba da wata ranar juma'a, na fito sallar juma'a, gwamna za a ga gwamna daga sallar juma'a zuwa sallar la'asar ko zuwa sallar magariba. Yazo ya zo daga yadda ke mutanen Saudiya na suna yi, ya zo da sakataren shi, dama an yi list. Na tabbata wanda ya zo yau gobe ba zai zo wani sati ba, ko an yi list, ko anguwa anguwa, ko manya manyan mutane, gwamna zai ga wani da wani da wani, Za su zo su faɗi kukansu ko wani abu, shikenan. Shi ne fa ka zama gwamnan ba. To har ka gama gwamna, har ka mutu kana cikin darajar mutane. Wannan ga suna walakanta irin waɗanda da suna gwamna ko suna kukkul ana kukkulle wanda suke kewaye kan nan su ne shaidanu. Ka sake ka zama bawan Allah yanzu, baka neman komai wajen Allah sai hidima wa jama'a shi. Ah, mutane sun yi, mutane ba gode Allah. A'a, kai dai kai kar ka yadda riƙa cewa ba ka yi. Yi naka yadda ci kai mutane wane kam yana ƙoƙari, sai dai mutane ne ba sa gani. Amma wannan da suke kewaye su suke to kai ku kula da jama'an ku, kula da jama'an ku. Amana ce Allah ya baka, ba za ka iya ba duk, amma ka yi daidai gurgudu. Ka riƙa neman. Sayyidina Umaru yana yawo, akwai matar da Sayyidina Umaru ba ta da kowa, makauniya ce, kashi take yi, sai ya je da daddare ya wanke ta, ya gyara mata wajen kwanciyar ta, ko ita ba ta san shi na amirul mu'minin ba. Wata ran yana yawo ya ji ana kuka a cikin wani gida, sai ya leka gidan, sai ya ce ne ce wallahi yara ne ga sunan sun kwana ba sa iya cin babu abinci. Me kika daura? Tace na daura wannan ruwan ne don ina yaudaran su cewa ya kusa da har bacci ya ɗauke su. Radiyallahu anhu. Ya tafi ya ɗauko buhun a bayan shi yana kuka, ya ce ya laita Umaru Allah bai sa ban mazo duniya ba, saboda na san wayannan Allah zai tambaye ni. Ai da mutanen gwamnan nan da shugaban da sun san abin da ake yi, wallahi ba su nemi abin nan ba. Misali yasa aka ce wanda ya nema ma kar ku bashi, don abin ba za a zauna ba mulki ba, amma abin ba sauƙi. Don da kace ka zama gwamna, ka zama fitinan ne kenan. Allah don ba abin ma kyau ba za ka iya duka, amma ka nuna Allah, za ka nuna concern. Mun je Iran, shugaban kasan muna tafiya cikin kasuwa, ma shiryawa suka yi in ma meye ka gane, sai ga shugaban kasa da matarsa suna sayan kayan da muke saya, ba security ko ɗaya. Kacin wannan shugaban kasa ne, ba ruwan shi, tsakaninka da shi ofis ne kawai, abin da ake yana yi bai cuci talakawa ba, saboda ka ba ruwan talaka, ba sa irin a shigar police ana duka. Ka tuna yau da ka tuna lokacin da kake neman abun nan ba, mutanen da kake nema fa su baka ba. Yau an samu ka sa barazana ana waye wayannan, kuma yau da juyin mulki za a yi, wannan police din da yake hannu shi zai kwaɗa maka mari ya sa ka gaba ya ci ku tafi an kama ka.
Sosai.
Yes mana. Ya kamata mutane su yi tunani. Mutane su yi tunani, su ji tausayin talakawa. Ba a ce ba, amma a duba musamman wannan zamanin talakawa suke ciki. Ba zamanin zaka je ka zauna kana ba ka, a'a, ka fito fili sai ka ga baitul malin gwamnati ya kare akan al'umma. Yunwa waye a fitar ai ta yi daidai gurgudu.
Aka lau akwai abin da ya faru kusan sati 2 da ya shige, wanda mutane da yawa cikin faɗin jihar Bauchin nan sun yi ta nuna farin cikinsu da jin daɗi da kuma maka addu'a na tallafi da ka raba ma mata. Kuma duk lokacin da aka zo gidanka za ga gida a cike, kai ba ɗan siyasa ba kuma malamin addini, amma kuma ko da yaushe gidanka a cike. Me za ka ce game da shi wannan tallafi da kuma farin ciki da mutane suka abin nan sati 2 da ya shige?
Alhamdulillah, wa salatu wassalamu ala rasulillah. Mu talakawa ne, mu almajirai ne, amma alhamdulillah mun tashi mun samu iyayenmu ba su da aiki sai bautawa mutane. Tun tashi mun samu malamai, gidajen shek yanzu misali a garin nan Allah kaɗai ya sani, shi kansa bai san gidaje ba, amma duk gidan da ka je almajirai ne a ciki. Mun tashi mun samu wani shi ya aurar da mutum, ya aihu, yar ma ya aurar da ita, ita ma ta aurar masa da shi. Wannan gado ne daga Allah, Allah ne ya mana. Shi taimakon mutane yana da amfani. Abinda na gaya wa lokacin da muka yi wannan abun, da mukan zo yara su je ce a saya musu keken famfon mashin, waɗansu shayi, duk muna yin wannan. Sai muka ga wani lokaci kamar abun yaran suka ɗan yi wasa. To sai muka yi shawaran cewa in mun je muka yi buge-buge irin namu na almajirai, kuma ana mana, sai muka to wayannan mata da suke zaune, don ba zai yi ba a yi ta yawon nan. Da kake ganin mutanen duka shi wani lokacin sai ga na daɗe ma ban zo wajen da ila na je na bubbuga ban samu ba, su mutane ko sun sa hope akan in na zo zan ba su, sai in ji nauyi, sai ga ya ci malam baka za ba haka ba ne, na je na bubbugo ne ba su shigo ba, amma daga sun shigo gudu daga sai in shigo sai in gudu da sauri, saboda na san muna da jama'a. Mu nan ma gadon su muka yi, kuma wakilci ne na Allah, to mun da muke roƙon Allah ya ƙara mana, amma ba mu muke ba, Allah ne ke. Muna gode masa da zai yi amfani da mu mu yi alheri. Saboda wanda sallallahu ya ce kullum akwai mutum biyu da Allah ke suke wayan gari, ɗaya kullum alheri, ɗaya kullum sharri. Ya ce ka gode wa Allah in ya saka alheri a hannunka. To godiyar da muke wa Allah mun ba mu da shi, amma yana yin dalili ta hannunmu har waɗansu ji daɗi. Kuma wallahi mun san ba mu muke shi yake, kuma mun gode masa.
Su kuma wanda muke tare da su ƙara haƙuri. In akwai za a yi, in babu sai mu yi haƙuri tare da su, saboda babu ita ce tabbatacciya. Amma mutane kuma kar su matsa wa kansu, ka yi tawakkali da Allah. Hadisi yana cewa ka yi ibada Allah ya soka, ka yadda da yanda ka gane, ka yadda da yanda Allah ya yi ka, ka ji kowa arziki. Ka gani nan banda ko kobo ba wanda zai bani, ka fahimta, sai Allah. To wallahi ko sharan kashi nake yi, to na imani Allah haka ya halicce ni, da sharan kashi zan ci abinci. Duk inda kake yi haka Allah ya so, ba wanda zai maka sai Allah. Ka roki Allah ni'ima, ka gane ko? To shine mutane su riƙa yin kana'a, ba komai ba ne za a yi ta matsawa. In ka roki Allah wani rabon naka kana kwance za a buga maka ƙofa inda kai tsammanin ma ba shi za a yi ba. Saboda haka abin du'a hannun Allah yake. Kullum ina yin wani abun dariya, wani abun mamaki a nan state ɗin Bauchi, wani gwamna bawan Allah da aka yi. Shi wannan gwamnan wallahi alhamdulillah Allah saka mana da alheri, ko tafiya yake, in nazo muka zo, ko tafiya yake da mota in ya gani zai tsaya. Mun sha mu zo gidansa an yi wu za a tafi ɗin nan, ya ce tafi gidan shek ne, sai ya fito sai mu shiga ciki. Wani lokaci sai ce na san dai baka da kuɗi ne, sai ya buɗe jakar shi sai ce ga 200,000 da nake da shi, ka ɗauki 100 in sa 100. Ko wani lokaci 50,000 50 ma muna rabawa da shi. Gwamna ne a nan garin aka yi shi. Sai wata ran muna zaune a gida falo, mun zo da sassafe muna jiran shi. Gwamnan sa buɗe take kullum. Sai yana ce mun, sai ya ce ah, yau matarsa ta fito, waye malam daga gidan shek? Sai na aka ce ni ne. Sai ya ce shigo. Na zo same shi a ɗakin shi da yake kwana da jallabiya na kwance a kan gado. Ya samu kujera ce Malam Ibrahim, wallahi wallahi ina jin kunyan ku yan gidan shek, kullum ba abun da na muku, amma ga wanda na yawan ma kullum faɗa muke da su. Sai ce ranka da ba abin da za ka yi mana, abin da za ka yi mana kenan kai yanzu shine mutunci. Ana zaune ana jira, amma da aka ce ba akwai ɗan gidan shek ya zo, baka san ma waye ba ne, na shigo har ɗakin ka, ba kowa za ka bari ya zo har ɗakin ka kan gadonka. Gwamna ne aka yi shi a Bauchi. Wannan shine mutunci. Amma bayarwa ranka daidai, wallahi sai Allah ya zaka ba mu, sai Allah ya yi zaka ba mu. Sai ta malata da Allah ka mini addu'a Allah sa in ba ku. To shine mutunci. Saboda haka to ka yadda da Allah, Allah nan shi zai maka komai, duk abin da kake so Allah zai maka. Kuma komai daɗin abin da zaka yi wa mutum, in sai ka bashi wahala ko ka walakanta shi ko ka sa an ci masa mutunci sannan ka masa, to ba lada. Ko me kuwa, duk abin da zaka yi wa mutum to ka yi masa cikin mutunci, ka nuna wa mutane kai mai ɗan adam mai mutunci ne a gare ka, musamman wanda yake mulki. Saboda masu kewaye ka nan ka ajiye, ran da fitina ta same ka duk gudu za su yi. Amma in kai wa bawan Allah abu, kowaye shi ka tana Allah nan da kai wa saboda shi, Allah zai saka maka da kai. Saboda haka wannan da kaga muke ta yi yin dan taimako ne wani lokaci. Yanzu kuma gwamna da yake mulki yanzu alhamdulillah Allah saka mai da alheri, yana ƙoƙari, yana ƙoƙari, musamman kamar ni, kamar yana ƙoƙari da ya ganin cewa Allah sabon da ya kawo ka. Ya cira kai. Misali in ta yi zafi dan wani abun da ake bayarwa in ya kawo shi ma sai haka dai ake ta yi. To mu dai buƙatar mu Allah ya taimake mu.
So wannan daga ƙarshe wani irin kira ya kai ga mutane wanda ke zagin gwamnati akan halin da ake ciki a yanzu?
Wallahi kira shine a buɗa. Jama'a suna cikin wahala. Kuma wani a ce wai an yi wani abu mai ko tallafi, wani abu da ake yi wa yara A wani dan a sayi shinkafa, a sayi man gyaɗa, a yi wannan ba shi ba ne mafita.
Tallafi.
Ba shi ba ne mafita. A nemi wata sana'a, a nemi Bauchi State a samu wani factory ko wani abu, a nemo da ƙarfi a kawo a saka mana, a yi wuta. Irin su Cairo nan, irin su Cairo in ka je kamfanin da ake yin wannan textile mata ke aiki. A nemi wani noman zamani ko wani tumatur ko wani mata kawai irin matan nan masu yawo, ka gane, a kikkice a fitar wa mutane sana'a. Amma wannan abin da ake nan ko a ce wata za a baka 25,000, to bayan watan kuma sai kuma ba fa da haka aka rayu ba. Wannan talabijin masifa ne ba, wallahi an mana masifa. In gaskiya ne an mana wani abin da zai riƙa kawo kuɗi, a ɗauki yara ma'aikata. Wata ran wani gwamna nan da aka yi a Bauchi, na taɓa samun ranka ya je, saboda irin wannan yara da suke zuwa wajen mu, na ba da shawara biyu. In ce na farko, ranka yadda abin da ya kamata mu yi, yaran nan a yi wani agency, na ji kamar an ce ya ce mun yayi da ma ban sani ba ko ba, a yi wata agency sai a ɗauke su aiki, a koya musu yin block.
A koya wa masu rafta, a koya wa masu kwano, ka gane, a koya wa duk wani sana'a da ake da yin bulo, komai irin wannan. Maimakon ka ɗauki miliyan 600 ka ba wa kamfani ɗaya ya je aiki, sai ka ba da aiki wannan agency din. Ka gane, daman a cikin kan a nan agency ita za ta sayo kwanuka irin nata, ta sayo kwanuka a cikin su, akwai wanda ka ba su shagunan kwanuka, su za a kai wa kwano, komai ya zama a ciki ake yi. Sannan yaran da ka ɗauki yara aiki a ciki, misali ka ce kana ba yaro, a ce ana ba 30,000, ka ce to kai yanzu 30,000 ɗin nan mun mai da shi 20,000, 10,000 muna ajiye maka. Sai a samu wani fili a wajen gari, sai a je a samu mortgage bank, sai a saka musu kuɗi a ciki, sai a ce two two bedroom, sai a ce to kana aiki ga gida can ana gina maka. To kaga yaro da ake tawa suna sai da aiki ko ba sa aiki, kaga dole ya riƙa zuwa aiki, ka gane? Kai kuma gwamnati kuɗin da kake yana yake kama kana ba da kwangila wa mutum ɗaya biliyan waye, ba ruwanka, ka ba da biliyan ɗin wannan agency, yara sun samu aiki, hankalinsu ya kwanta akan ga gidaje za a riƙa yi musu. Kuma ka buɗe wata makaranta kuma ko ta addini. A lokacin nan muna yin, mun haɗa baki da gwamnan lokacin a nan ana yaran da suke zuwa, sai muka yi ajiye su, ko za mu ɗauki yara 100, za mu yi trade ɗinsu na wata uku uku, za su riƙa sallah akan lokaci, ka gane, za a iya koya musu alkur'ani. Ƙarshen wata wallahi 2,000 muke ba su. In ka ga yadda ake cika, wata uku uku muka fara program. To kwanan wani kwana biyu da aka yi sai abin ya dan tsaya. Sai na tsokani na ce me ka ji wannan magana su ce jama'a ku ji ta. Wai sai aka ce wai waɗansu 'yan siyasa su ne sun samu wannan gwamnan. To kai ranka daɗe ka bari yanzu wannan yaran ana tarbiyyar su a gidan Sheikh Dahiru Bauchi, to su waye za su yi mana satan kuri'a in an zo zaɓe? Abin da ya ɓata abin kenan. Wallahi a nan wannan makarantar muke abin nan ɗin yara naira 2,000 muke ba su. Yara suka fara kyau, program ɗin sai ya zo ya rikice saboda an daina samun kuɗi. Da aka zaka sai aka ce wai gwamnan aka ce masa kai ka bar yara suna zuwa gidan shehi suna koya musu karatu, to in an zo zaɓe su yan iskan gari da za su kwato mana akwati. Wani haka ba haka ba ne. Akwai hanyoyi da yawa na za a taimaka al'umma. Kuma kai gwamna ko waye kai, amma na ce Allah ya baka shekara 8 ne, in ka je lahira ba duk da murnar da muka je za kai kare za a je a tambaya. Duk abin da kake gani yanzu kana cikin jin daɗi da iyalanka time ne, kuma kana aiki ne a cikin almaliku. Allah ya ko addu'a ko malami yanzu ya zage ka ya ci ma mutunci sai Allah ya taka shi, saboda kana kan almaliku ne, kana riƙe da sunan Allah. Amma wallahi ran da aka ci an cire kujerar dan wani ya hau, daga nan duk addu'an da aka maka da jifan da aka maka za ka ga daga sun sauka daga mulki suke talaucewa, kake ganin ana kakka masu ana ci musu mutunci. Ai ba yanzu zaka duba ba, kuma kar ka ce wai mutum ya ce ha ba ni kuɗin da nake da shi ba zai kare ba, ƙarya kake. A cikin dare ɗaya Allah zai kona arzikin ka gaba ɗaya, ka tashi ka mun ji labari a cikin suratul Kahfi. Wannan ya ce ya gode wa Allah, wannan ya zo ayi gari da ya zo da safe ya samu gonar gaba ɗaya Allah ya konar da ita, ba ina kuma arziki. Komai kake gaji shi kake gadara da shi wallahi rana ɗaya ne. In gwamnan ne, in ciyaman ne, in shugaban ƙasa ne, kana ma wannan rigimar naka da za da magariba za a ɗauke ka gawa, to shi kuma sai mu ga me za ka yi. In an ɗauke ka gawa ko za ka je gaban Allah da ka shiga gawan nan fa an gama, mutane za su saka rami nan fara maka tambayoyi. Next ko dibitin ka ko wani zai karɓi mulki, kai kuma an kai ka rami. Ha, inda mutane za su tsaya suna wasa. Allah ya baka amana a hannunka, ka ji da talakawa, ka rabu da duk wannan ana bin ka, ana duk ƙarya ne, fitina ne. Kaka dalle lalle wallahi muna goyon bayan abin da muka ga an yi a kanan nan, to muna ganin Allah sa sauran gwamnoni su koya ko su yi wani abu shi kuma mai kama da wannan. Dole a kula da 'ya'yan mutane, dole amana ce. Daga ran da aka ci an rantsar da kai ɗin nan an gama, wani PDP, wani APC, wani wannan bai yi mu ba, an wuce wannan karatu. Da Allah ya so makiyinka zai ba wa gwamna, amma yau kai ya tsora, to ka gode mishi, ka ji tausayin al'umma shi. Kar ka yadda kuma a riƙa ɗakar fara da mutane, a riƙa maka gulma, a riƙa, kar ka yadda, duk shedan ne yana so ya saka fiti. Ai yanzu kai ka fi ƙarfin kowa. Kai da ake cewa in kana gwamna ko shugaban kasa ko ciyama, wani mai daraja da Allah ya baka, wanda aka ce maka yafi zagi ka, ka hau da daddare ka je gidansa ka masa alheri, shikenan an kashe magana, ka ci ladansa kuma ka gode wa Allah. Don yau kan ai ka wuce shi, ai yau kan ka wuce kowa, sai abin da kace ba ake jira ba mala. Mutumin da in ya ce yau kun fa yakunu fa hannun shi yake irin nashi. Yanzu gwamnan garin nan ya ga dama yanzu nan zai ma illa. Yanzu nan ya ga dama zai saka, amma in ba shi gwamna ba ya sai Haka yana cikin babban matsayi ne shi kansa ta kai abin da yake hannun na ba jan biro nan shege abu ne. Amma fa sai shekara 8 ne, gobe ba jan biro ba ne. Duk abin da ya cikin jan biro nan to ya tuna yana jira zai saka. In alheri yayi a cikin jan biro to yana gama mulki sannan zai fara aiki. In sharri yayi a jan biro yana gama mulki. Lokacin mutanen na koma su zuga ka, lokacin da ka shiga fitinan kai kaɗai za a kulle, kai kaɗai za a ciwa mutunci kai da familin ka. Amma in kai dan Allah, ka ji tausayin al'umman Allah, to da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ne zai rufa maka asiri. Haka Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Allah abin da muke yin nan, iyayen mu Allah saka musu da alheri. Shugabanninmu wanda Allah ya daura, Allah ya gyara zukatansu, Allah ya sa musu tausayi. Tunda Allah kai ka ba su wannan mulki, ka ji tausayin su Allah, ka ji tausayin su. Wallahi ba su da komai a hannunsu, komai naka ne, amma ka ji tausayin su Allah. Ka ji tausayin su, su kuma su ji tausayin talakawan da ka saka ƙarƙashin su. Yau ko kai mai sharan gidan gwamna ne, to kai a matsayin kafin mai sharan da ba gidan gwamna yake ba, matsayin ka daban. To duk wanda Allah ya ba amana, kar ka ce wai gwamna ne, Allah ne baka amana ta hannun shi ma Allah ne ba shi. Amma in kana da dalilin da zaka taimaka wa mutum kuma ka taimake shi. Annabi ya ce in ba za ka taimaka wa ɗan adam ba to kar ka masa sharri, ka zauna lafiya.
Gaskiya ne.
In an maka sharri kuma kai alheri.
Gaskiya ne.
Allah ne ke sa jarabe za ka iya haƙuri. Ai ni ma da na halicce shi na bashi arziki, akwai wanda shi bai yadda ma akwai Allah ba, irin mutanen China nan da sauransu. Ina ganin da barto Allah akwai sharrin da yake wannan.
Yeah.
Allah da ya halicce shi ba ya ce ba Allah. To da ka ayi haƙuri, mu kuma talaka mu yadda wannan zamani haka Allah ya jarrabe mu, ba ko wanda zai yaye mana sai Allah. Daga cewa gwamna ko wai a ba abin da yake hannun gwamna. Zamanin nan kamar yadda muke faɗa kullum, zamani ne na wahala. Tun fil azal Allah ya sa wannan tayar da muke ciki 2023 20 waye waye, Allah ya yi zamani da za a yi cikin wahala. Amma a zamanin gwamnoni suna nan za su yi gwamna cikin wahala, mu kuma talakawa za mu yi cikin wahala. Amma duk abu a hannun Allah yake. Gwamnoni da shugabanni su duba abun nan a hannun Allah yake, su riƙa roƙon Allah, Allah kawo mana sauƙi. Wannan amana da kasa a hannun mu kuma ka ba mu ikon ɗauka. Talakawa kuma Allah wannan masifa da ka sauko mana Allah ka yi. Ba ka je kana zagin gwamna ba, kana zagin wani, ba abin da yake hannun shi, shi da kai duk ɗaya ne talaka. Ka roƙa masa Allah, tunda shi yana da hanyar da yake samuwa, Allah ya sa ya samu ya zo ya ji tausayin ka. Duk abun a hannun Allah yake, shi ke sa daɗi, shi ke sa wahala. Amma mutum ya gode wa Allah shine in Allah ya baka nema ka ji tausayin talaka wanda ba su da shi. Saboda Allah yana so kai ɗin nan kai zai sa cikin wahala, to ka ji da wahala kake, to kai ya ɗaukake ka yau, kai kake bayarwa, kai kake taimako, to ka gode da wannan saboda ya ji daɗi ya taimake ka. An taimake kamar da kafin da muke bayar da ku, an ga kare yana haki, yana neman ya sha ruwa, ki wani bawan Allah ya zo wucewa ya ɗauko ruwan ya ba karen, kare ya girgiza, Allah ya ce fa shakar Allah ya shayar mun da kare na. Wata mata kuma ta ɗauki kyanwa ta sa ta a ɗaki ta kulle ta, Allah ya ce ta kashe mun kyanwa don ma masifa da ke ta da ta sa ta a ɗaki masu ta kulle ta ɗaure ta. Allah ya ce da ta bar mun kyanwan a cikin ɗaki tana yawo, za ta samu irin ɗan tono ta ɗan cin wannan siyan ƙwari har ta rayu, amma don ke ta ta kulle mun ita. Allah ya ce na ji zafi ta kashe mun kyanwa, ita kuma na sa ta a wutan jahannam. To kyanwa fa kenan da kare bare ɗan adam.
Gaskiya ne.
Allah ya taimake mu.
Shahararren malamin addinin Musulunci kenan a Najeriya, kuma ɗan bijimin babban malamin addinin Musulunci, wato Maulana Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi kenan aka saurara a yayin da yake aika saƙo na nasiha zuwa ga gwamnoni da sauran shugabannin Najeriya har ma da shugaban ƙasa game da yacce ya kamata a taimaka wa al'ummar jihohin Najeriya da ƙasar Najeriya gaba ɗaya, duba da halin da ake ciki na matsin rayuwa. Sannan an ji irin tambayoyin da 'yan jaridu suka yi masa daban-daban wanda shi malami ya ba da amsa. Fatan mu a nan, Allah Ubangiji ya sa shugabannin Najeriya gaba ɗaya kaf su ji wannan nasiha da wannan shehin malamin ya yi musu, kuma su ɗauka su yi amfani da shi don a samu sauƙin rayuwa a Najeriya gaba ɗaya. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.